An karɓi wannan hadisin ne daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la taj'alu buyutakum maqabir, kada ku sanya gidajenku su zama makabarta. Ina ne makabarta? Inda ake turbuɗe matattu go? Su wane ne azzauni makabarta? Matattu waɗanda nan mutu, ko ana kai mai rai makabarta? Duk wanda kaga an kai makabarta an yi gina an turbuɗe, ya nuna ya mutu. Kaga ashe kenan makabarta gida ne na matattu. Sai annabi ya ce to kar ku sanya gidajenku su koma makabarta, su koma makabartin ne. Me ake son ku yi? Yace inna shaytana, lalle shaytan ya firru, nan ya sa ya firru, ga wata riwaya yanfiru. Shaytan yana gudu min albayt alladhi tuqra fi suratul baqara, daga duk gidan da ake karanta suratul baqara cikin sa. Duk gidan da ake karatun suratul baqara, shaytan bai zama nan, gudu yake yi. Ashe korat daga cikin abubuwan da ake korar shaytan da shi suratul baqara. Kamar yadda daga cikin abubuwan da ake jawo shedannu kuma ga gida kiɗe-kiɗe. Shi yasa kaga aljannu sun dame mata, saboda kasala da raunin da aka gare su na addini, da son abubuwa na masha a kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Daga cikin abin da ke jawo aljannu kiɗa da waƙe-waƙe, abubuwa na masha'a suna cikin abin da ke jawo aljannu. Sannan daga cikin abin da ke kora aljannu ga wuri, karatun Ƙur'ani, misali karatun suratul baqara. Eh? To kun ji wannan hadisi, ya ce rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito shi, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, wa Tirmidhi da Imamu Tirmidhi. Kun ga alhamdulillah hadisin mu mai mabudin alkhairi, hadisi ne sahihi. Hadisi ne sahihi kan tagariya. Ya inganta ko bai inganta ba? Ya inganta. To me wannan hadisin ke karantarwa? Gaba ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum maqabir, kar ku sanya gidajen ku zama makabarcin ne. Wannan jumla sai malamai sun ka fassara ta ta fuskoki guda biyu. Na farko, ma'anar menene ma'anar kar ku sanya gidajenku makabartin ne? Sai ya isa sai ya yi bayani ya ce inna shaytana yafirru min albayt alladhi tuqra fihi suratul baqara. Ashe kenan annabi yana ishara cikin wannan hadisin cewa makabartin ne ba a karatun alqur'ani cikin su, ba a sallah cikin su. Makabarta ba karatun qur'ani, haka ba a sallah. To kada ku sanya gidajenku su koma kamar makabarta, ya zan ba ku karatun qur'ani cikin gidajenku, ba ku sallolin nafila. Don ta farilla kan masallaci aka jiwa ayi. Wace sallah ake yi gida? Ta nafila. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sanya gidajenku su koma kamar makabartin ne, ya zan ba ku karatun qur'ani cikin gidajen nan, ba ku sallolin nafila ciki. Kamar yana umarni kenan, sada duk an kai hani ga abu, to umarni ne ga kishiyarsa. Tunda annabi ya ce kar ku sanya gidajen ku zama makabartin ne, kenan ku sanya gidajen ku zan gidaje irin na bil adama masu rai, ba gidaje na matattu ba. Kun fahimta? Makabartin ne mai ake ya makabartin ne suke? Shari'a bata yadda ayi karatun Qur'ani makabarta ba, bata yadda ayi sallah ba, a sallah makabarta. Kun fahimta ko? To sai annabi ya ce kar ku sanya gidajen ku makabarta, ma'ana ku rinka karatun Qur'ani cikin gidajen ku, sannan ku rinka yin sallar nafila cikin gidajen ku don su bambanta da makabarta. Wannan ita ce fassarar farko. Fassara ta biyu, wasu malamai sun kace ma'ana kar ku sanya gidajen ku zama makabartin ne, ma'ana kada ku yi turbuɗa gawawwaki cikin gidaje. Ina ake, me ake yi makabarta? Turbuɗe gawa ko? To kar ku rinka turbuɗa gawa cikin gidaje. Kenan turbuɗa gawa cikin gida baya da kyau. Akai makabarta can, can ne wurin turbuɗar gawa. In an ka turbuɗe gawa, kaga nan wurin nan da an ka turbuɗe gawa dai an kashe shi, komi ba a saki yi wurin nan. Sannan mafi yawa inda za a turbuɗe gawa gida, ina za a turbuɗe ta? Bayan gida. Sai ka iska makarshe yara sun zo suna fitsari bisa kabarin, wanda yake kaga laifi ne. Daidai da zama, ba wai a yi fitsari wanda yake najasa ba bisa kabari, daidai da zama bisa kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya zanna bisa garwashin wuta, ya ƙone tufafi nai, ya kai ga jiki ne, ya yi mai alkhairi bisa ga ya zauna bisa ga kabari. Zama ɗaya bisa ga kabari an hana, to yana ga kuma a zo a yi mai fitsari. To ban san makawa ba, in an kai turbuɗe gawa bayan gida, yara ba su yi mata fitsari.
In ku kun san daraja wanda annan, bayan kun mutu ƴaƴanku sun ka taso ko jikoki, su babu ruwansu da wanda annan. Ina fatar kun fahimta. Don haka abu mafi kyawu shine in mutum ya mutu a kai shi makabarta, ba a turbuɗe cikin gida ba. Turbuɗar gawa cikin gida ya zan tsohon yayi, ƙauyanci ne. To wannan shi a fassara ta biyu. Amma dai fassara da ta fi kyawu cikin fassarorin guda biyu shine ta farko. Kada ku sanya gidajen kamar makabarcin ne, ya zan ba ku karatun Qur'ani cikin gidajen, ba ku sallah cikin gidajen, kamar yadda shari'a bata yadda a yi sallah da karatun Qur'ani cikin makabarta ba. Kenan kada ku koma kamar matattu. Kaga an ce gidajen ku sun koma makabarta, to suwa an makabarta? Matattu. Ku kuma yadda an ka ce kar ku mai da gidajen kamar makabarta, ku ko kada ku koma kamar waɗanda a makabarta, kada ku koma kamar matattu, ya zan ba ku karatun Qur'ani, ba ku sallah. Ku rinka karatun Qur'ani, ku rinka yin sallah cikin gidajen, don gidajen ku su bambanta da makabartu, ku kuma ku bambanta da matattu. Duk mutumin da ya zanna babu ruwa ne da karatun Qur'ani, ai bai da bambanci da matacce. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga sai annabi yayi bayani, ya ce gaba ta biyu, ya ce inna shaytana, lalle shaydan, yafirru, yana gudu, min albayti, daga gida, allazi tuqra fi suratul baqara, wanda ake karanta suratul baqara cikin sa. Duk gidan da ake karatun suratul baqara, to shaydan bai tsayi, gudu yake ya bar gidan nan. Kaga ashe kenan ba muna zaune tare da aljannu ba? Akwai aljannu cikin gidaje. Eh? Akwai aljannu cikin gidaje. Mafi yawa ina aljannu na fi zama cikin gida? Ba makewayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wanda zai shiga makewayi to ya ambaci sunan Allah, ya ce bismillah, kamar yadda hadisin Anas ya nuna. Annabi ya ce kariyar da a tsakanin al'aurar ɗan adam da aljannu shine faɗar sunan Allah, ya ce bismillah, sai su jaye su baka wuri, kai buƙatar ka ka fito. Sannan kuma Annabi cikin wani hadisi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta kuma neman tsari daga waɗanda annan cikin makewayi. Sai ka ce, bayan ka ce bismillah, sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ba khubuthi ba, ba sinun bace, tha'un ce. Kakka yadda iska ya fito ka ce khubusi, ka canza ma'ana. Khubuthi wal khaba'ith. Me ma'anar Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith? Ya Allah, ina neman tsarin ka daga aljannu maza da aljannu mata. Ishara akan me kenan? Cewa akwai aljannu nan makewayi. Shi yasa ka ga da yawa waɗanda ke shiga makewayi ba su ambaci sunan Allah ba, su yi wannan addu'ar ba, sai wata cuta ta same su da shiga biyan buƙata, sai a koro shi, dan nan sai hauka ko wata rashin lafiya, ko yana fitsari na sai ya riƙe mai kafa. Bai nemi tsarin Allah daga gare su kuma tunda bai gani kila ya yi musu ya tsari, sai su riƙe mai kafa ko su riƙe mai hannu ko a riƙe mai kunkuru. Ina fatar kun fahimta. Kaga ashe wannan ya nuna makewayi nan ne mazaunin aljannu cikin gidajen mutane. To a waje fa ina ne mazaunin aljannu? Juji, bola. Shi yasa ku hana ma ƴaƴanku wasa cikin bola. Wata shedaniyar aljana ta aji ɗanta cikin bola, ɗanku ya zo ya take mata ɗa, tunda ba ganin su ake yi ba. Ya take mata ɗa, ga su ba su da imani, ba su da hankali, sai kaga an riƙe ƙafar yaro ko an riƙe hannun yaro ko wata rashin lafiya ta samu yaro. Bola ɗaya ya shiga sai ya dawo da rashin lafiya, ya taɓa kayan aljani ko ya taɓa ɗansa, ko wata yarinya ta zo zuba ruwan zafi sai ta watsa, ashe ta watsa bisa ga jinnu, sai jinnin ya shige ta. Ta yi shekaru da rashin lafiya, sai da Allah ya haɗa ta da masu ruƙiya, an kai ruƙiya, sannan sun ka ce ga an ka lallaɓe su, to ai kun ga ƙaramar yarinya ce, kun bata gane ku ba, da gangan ta yi ba, an ka lallaɓe su dai da kyat, an ka raba su da ita. To shi yasa nake tausaya ma ina ƴan yaran nan masu jari bola, masu biyan bola, suna toni-tonin ƙarafa da gwangwanaye ana ba su kuɗi. Ƙarshen duk haukacewa za su yi. Domin bola nan ne hedikwatar aljannu waje, cikin gida kuma toilet nan ne hedikwatar aljannu. Allah ya kare mu daga gare su. To menene maganin aljannu? Me ke kora aljannu ga gida? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karatu suratul baqara. In kan lura akwai jinnu cikin gidanka, to a rinka karanta suratul baqara. Inda duk ana karatun suratul baqara, insha Allah za su gudu. Sannan a umarci mata su daina sa kiɗe-kiɗe. Ka rinka monitoring da wayoyinsu da rediyon da suke saurare da talabijin da sauran abubuwan da suke kallo, a rage sa, a basa kiɗe-kiɗe.
Wa'annan suna daga cikin abin da ke jawo aljannu. A rinka sa karatun Qur'ani. Kamar yadda Qur'ani yake cewa, ya ce innahum anis sam'i lama'zulun. Lalle su masu gushewa ne daga sauraron Qur'ani. Duk inda ake karatun Alqur'ani, to miyagun aljanu ba su tsayawa wurin nan. Don haka a yawaita karatun Alqur'ani, Qur'ani shike kora aljannu, musamman Suratul Baqara. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci.